So ga shinkafa a bayanmu, ga kuma youth leaders namu na PDP da APC da other parties.
PRP.
Da PRP duka, yawwa, ga munan duka.
So da ɗan APC, ɗan NNPP, ɗan PRP da duk dai wani matashin da yake jihar Bauchi, abun ya shafe shi.
Wannan alkhairi da aka mana a yanzu, a insha Allahu alkawari ne, kamar yadda mai girma gwamna ya umarce mu da mu ringa adalci wajen rabo, ko na kuɗi ne ko na kaya. To wannan kuma na kaya ne. To insha Allah yadda muka saba yi, za mu bi anguwa anguwa, yan ƙungiyoyinmu na cikin gari da aka saba basu wannan, insha Allah da mu kare ɗin kowa alone.
Eri wannan shinkafa buhu 500, insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu, mu shugabannin matasa, mu yi abin nan bisa adalci.
Ke aiki bala na ta gyara jihar mu a hankula. Addu'a ya kamata kawai mu yi, Allah taimaki kowane shugaba.
Dubi yanda yake aiki bala na ta gyara jihar mu a hankula. Addu'a ya kamata kawai mu yi.
Fara distribution da muka yi, wato raba shinkafan da mai girma gwamna ya alkawari, wanda suka yi haɗin kai da state government da kuma federal government. So yau za mu ba wa matasa nasu. Ni a madadin mai girma gwamna da madadin state government, kamar yadda mai girma gwamna ya approving, matasa na cikin garin jihar Bauchi an yi allocating musu buhun shinkafa 500. So ga shinkafa a bayanmu, ga kuma youth leaders namu na PDP da APC da other parties.
PRP.
Da PRP duka, yawwa, ga munan duka. So ina miƙa muku wannan allocation letter ɗin, ga kuma shinkafa, kuma ina fata yadda abin da kuka saba zai going round daidai gwargwado, za ku yi ƙoƙarin ku wa'inda ya kamata su samu, ya dace su samu, su samu. Muna godiya. Thank you very much. Yes.
Yin leader na jami'a na abun masarufi da gwamna ya bamu, muna godiya. Ba ya bayar bane ma dan jami'an PDP ko ya bayar ma dan duk dan jihar Bauchi ne. So wannan adalci kenan akan shugabanci. So da dan APC, dan NNPP, dan PRP da duk dai wani matashin da yake jihar Bauchi, abun ya shafe shi. So muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya inganta masa jagoranci, Allah ya bashi sa'a, Allah ya sa gama lafiya.
Muna miƙa godiya wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, jagoran talakawa. Allah Ubangiji ya saka masa da mafificin alheri. Wannan shinkafa buhu 500, insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu, mu shugabannin matasa, mu yi abin nan bisa adalci kamar yadda umurce mu mu yi. Za ta shiga lungu da saƙo, insha Allahu kowa zai samu daidai gwargwado, sai dai wanda Allah bai sa ya samu ba ya yi haƙuri, gaba akwai, insha Allahu da a sake bashi. In kai la'akari da yadda ya mana wannan tsari, abu ne mai mahimmanci a tuna ma da kai, a ce za a yi da kai. Wannan abu ne mai daraja sosai. An ɗaukake ka, mu matasa ya mutunta mu, ya daraja mu. Kar mu, kamar yadda muka saba masa da'a da biyayya, mu ci gaba da yin wannan da'a da biyayya wa wannan gwamnati mai albarka a nan jihar Bauchi, ganin yadda ko me da a yi, ko yaya ake, ko abu a ɗan kwara ne aka kawo abu. Kun san ɗan kwara shine mafi kankancin abu. To ko a cikin ɗan kwara ne aka kawo abu, zai iya ƙoƙarin sa ya ga ya fincika wa matasa, ya ba su nasu, saboda kullum yana tuna irin gudumawan da muka kawo a wannan gwamnati. Kuma muna masa godiya, kuma insha Allah da mu ci gaba da kasancewa masu masa da'a da biyayya in Allah ya so ya yarda, har zuwa karewan wannan gwamnati ne shekara 8 insha Allahu. Kuma muna masa amfani da wannan dama wajen gode ma ita kanta wannan kwamiti na palliative ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Right Honorable Auwal Jatau, da ita sakatariya, da shi kansa mai martaba ubanmu, uban ƙasa, jagora adali, mai martaba Sarkin Bauchi Alhaji Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, da ita kanta sakatariyar wannan kwamiti wadda yammu ce, kuma ita ma matashiya ce.